Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 35. A jere suka fito, ya rufe ƙofofi kana suka wuce parking lot. Ya zauna a mazaunin direba, ita kuma ta zagaya ta buɗe front seat ta zauna. Sai da ya min motar na ɗan lokaci kafin ya rufe sai ya fito da ita daga parking lot. Da sauri mai gadi ya buɗe musu gate. Sai da suka ɗauki hanya, ta dube shi gami da faɗin, "Daddy, mai Hajjaji ta fi so? Ina nufin dangin abinci ko kuma abin sha." A natsaye juyo ya kalle ta kafin ya mayar da hankalin shiga driving. Ya ce, "Tana son fruit sosai. Dan Allah gaba hanyar da zan samu fruit ɗin sai na siya mata." Ya faɗa a taƙaice. Da ya kai goma sayar da fruit ɗin ya tsaya, na tanke ta siya, yana kallon ta ta buɗe purse ɗinta. Ta girgo kuɗi ta ba mai sayar da fruit ɗin. Sai dai ya ja mota kafin ya ce, "Ina kika samu kuɗi?" "Tun waɗanda colleagues ɗinka suka taɓa bani ne." Ya zaro idanuwa tare da cewa, "Gaskiya maƙonki yayi yawa. Haka kawai ke ta ajiye kuɗi ba za ki kashe ba?" Yadda dariya tai tana faɗin, "Ba mako ba ne ba Daddy. Ba inda nake zuwa shi ya saka kaga kuɗin sun daɗe a ajiye. Ai da kin sani ni kin bani na kashe miki." Yi magana cikin sigar zolaya. "Ko yanzu akwai raguwa sai na baka, amma idan na tashi karɓa abina sai ka ƙara min." Kuɗi da ruwa kenan. A'a, aro da tukwici ake cewa. Sai kawai ya murmusa. Da aka suka iso gidan Hajjaju, ya yi fakin tare da ƙwallawa mai gadi. Ya zo ya ɗauki ledojin fruit ya shiga musu da su. A babban falo suka tarar da Hajjaju zaune. Tana ganin barista tare da Salma, ta yi kici-kici da fuska. Da barista ya gaida ta, ta amsa cikin sakin fuska saɓanin Salma da ta yi banza da ita. Salma ta koma gefen kujera ta rakuɓe. A cikin zuciyar barista bai ji daɗin yadda Hajjaju ta yi wa Salma ba. Saboda haka ya kalli ta gami da yin ƙasa da murya. Ya ce, "Hajjaju, ba za ki amsa gaisuwar Salma ba?" Habawa, kamar jira Hajjaju take yi magana, ta hayyako mishi. "Haka Suleiman, ba na son iya yin banza da wofi. Ta riƙe gaisuwar ta, ba na so. Dama can jiraye nake da kai. Tun yaushe rabanka da ka je gurin Basma?" "Basma kuma Hajjaju?" "Ware kuwa, ko ka manta kai ne sanadin kwanciyar ta a garin asibiti tsawon watanni 2. Sannan kuma ka bi ta da guzurin share da saki na wulakanci. To wallahi ka sani, in dai akan wannan kilkilban zan ce ka wulaƙanta Basma, ka yi a banza. Gwara ma ka fara shiri, kwanan nan za ka ƙara aure. Dan ba zan zuba maka idanuwa ka cigaba da zama da wannan gantalalliyar yarinyar mara tarbiyya wacce ta gama watsewa a titi ba." Gaba ɗaya ɗakin ne ya shiru, inda Hajiya ta tashi tsaye tana kallon su, ta ce, "Ina wannan ai hauka ne ko kuma ne ce jahilci ne. Ta ya za a ɗora wa yarinya aure babu saninta, babu sanin mu? Saboda mu bamu da amfani ko kuma saboda ciyar da mu da Ahmad yake yi, shi ya saka yake ganin mu bamu da daraja. To wallahi sai ya sake ta, na ƙara faɗa sai ya sake ta." Haba Hajiya, bai kamace ki da wannan maganar ba. Idan ita yarinya ce, ke ma yarinya ce. Dan Allah dakata min Niru. Yaushe ka san ciwon ta? Me kai mata? Na ga tsallake ta kai ka bar ta a hannun matar ubanta bayan kana da haƙƙin kula da ita. Sun kai da kansa kawo Mandir ya ce, "Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, ni wallahi ban ga komai a cikin hakan ba. Face abin murna da kuma godewa Allah, don wallahi ba ƙaramin dace ta yi ba." Sabon kuka ne ya ƙara zubo mata. Sosai take shisheka tana, "Kawo, dan Allah ku raba auren nan, wallahi ina da wanda nake so." Kawo Mandar ne ce, "Yi min shiru sakara wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Ke wace irin wawuyar yarinya ce? Gaban iyayensa da suka zame miki bangon dafawa yake jifansa da kalmar baki san sa." "Kawo, wallahi da gaske nake yi, Abdul Mutallab nake so." Mama ce ta ce, "To yanzu sakin ki zai yi ne? Haba Rahinatu, ki tunani mana. Dan ya kula da ita ko ya ɗawainiya da ita ba shine lasisin aurar da ita ba. Saboda wulakanci ma ya rasa wacce zai aura sai yarinya danya. Tana da wanda take so, don haka sai ya rabu da ita. Tashi mu je Rahinatu, sai ya baki takardar ki insha Allah, sai na aura miki wanda yake ƙauna." A bari ke sai a bakin ƙofar ɗakin, gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun farfito, idanuwansa sun kaɗa. Shigo ya ba tare da sallama ba. Ya zauna fuskantar Rahinatu yana kallon ta. Cikin da sai muryar da zaka san ta haɗu da damuwa. Ya ce, "Na san ban kyauta miki ba, na san na kasance azzalimi, na san na so kaina, na san ban kyauta ba da na nuna iko akan abin da ke ma kina da iko. Ki tausaya min, ki yi haƙuri. Ko da ba kya so na, zan zauna da ke a haka. Ko da ba kya ji na a ranki, zan zauna da ke a haka. Dan Allah ki haƙuri da Hinat. Ina ƙaunar ki, ina kuma san ki. Ki ji kaina dan Allah. Duk na kasance mai son zuciya." Duk wanda yake ɗakin sai da jikinsa ya sanyi. Hajiya ce ta harare shi ta ce, "Gwara da ka kira kanka da wa'annan sunayen, dan ka cancanci fiye da haka. Amma ina so ka sani baka da hurumin auren Rahinat, ba ma da tununa ba ta so. Dan haka kai haƙuri kai ma ka sauka mata dan Allah ta auri burin ranta." "Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina zancen saki. Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Hajiya, Hajiya, ya kike so na yi? Hajiya, na yi kuskure, ku yi haƙuri. Dole ka iya Ahmadu. Hajiya, ku yafe min, ba zan iya ba." Ya faɗa yana miƙewa ya isa kusa da dattijo ya tsugunna. "Ku yafe min Alhaji. Na yi kuskure, amma ba ni da mafita hakan.
Ina ganin yadda maza ke rububinta. Kada na ji garin zurfin ciki na na rasa ta. Dan Allah ku yi haƙuri. Ka sa baki dan Allah Hajiya su daina cewa na rabu da ita. Tabbas daga kai sa Abubakar da Idris ba ku kyauta ba. Dan Rahina tana da yanci na zaɓa wanda take so. Ni ba zan tilasta ta ba, amma ga ta nan, idan ta ce ta ji ta gani to shikenan. Idan kuma ta ce ba ta so, ka yi haƙuri Amadu, ka sauwaƙa mata, Allah ya baka wata. Sun koyar da kansa yi, babu abin da yake tashi sai kukan Rahinat. Abba na, Allah ya biya ka, dan Allah ka aura min Abdulmutallab. Ni shi nake so dan Allah Abba. Kallon ta yana aika mata wani irin kallo mai nuni da yanayin da ya shiga damuwa. Miƙewa ya sannan ya tashi ya fita. Ba fita za ka yi ba, ka je ka kawo mata takardar ta shine magana. Tunda yarinya ta nuna ba ta so, babu mu yi mata dole. Bai tsaya jin mai Hajiya za ta ce bai fita. Motar sai ya shiga ya bar gidan, zuciyarsa na yi masa wani irin zafi da raɗaɗi. Kalmar Rahina ita ce take masa yawo akai. Ni Abdulmutallab nake so. Yadda gaban sa ya faɗi da yadda wani mutum ya buga masa hon, duba da ya kusa bige wani mai mashin. Saurin jan motar sai ya tare da fakin a gefen hanya. Wai sai ya ɗauka bugu ɗaya biyu ya kira, ba ɗauka ba. Yadda yake kansa jikin tiyar mota ya ji wani sabon zazzaɓi yana so ya rufe sa. Ringin da wayarsa ta kuma yi shine ya saka shi ɗauka yana karawa a kunne. Ahmad Shema, yanzu nake son kiranka. Mun gama haɗa maka lefe fa. Ka ce 16 kit ko? Mata ta hankalin da take ya tashi, ta zata kishi ya zan mata. Sai yanzu nake mata bayani, ta yi lif ta kasa magana don mamaki. Inda yake magana nan a babu bincike komai da yake faɗi ba, sai shi shikan hawayensa ta fara tashi a hankali. Subhanallahi Ahmad, menene lafiya kuwa? Wani abin ya faru ne? Sassauta kukan yayi sannan ya ce, Rahinat ba ta so na, Hajiya ta matsa akan sai na sake ta. Wannan shine abin da na guje maka tun farko. Wannan shine abin da nace ka yi a hankali da shi tun farko, amma baka yi ba. Na gaya maka san da wannan lokacin da aka yi shine daidai. Ba sai da zuciyar yarinya ta karkata akan wanda take so ba. Ba za ta iya yi maka kallon masoyi ba, sai dai uba. Dangin da ka gina mata tubali ne na uba. Yaya zan yi Abubakar? Yaya zan yi? Ina son ta. Ka sani, ka sani. Ni wallahi ban san me zan ce maka ba. Amma abu ɗaya zan sanin maka. Komai tsanani kada ka sake ka sake ta. Sannan ka je ka lallaɓa hajiyarka. Hajiya ba ƙaramin fushi take da ni ba, da batta a yanzu kamar ƙara rurawa abun mutane. Sannan wallahi ko yanka na za su yi, ba zan iya rabuwa da Rahinatu ba. Yanzu dai ka daina kukan nan sai ka ce ba namiji ba. Haba Amadu Shema. Mata ke mutuwa fa akan ka tun muna school, amma baka san yadda zaka girgiza zuciyoyinsu ba. Bari ka ji. Ka fahimta ko? Murmushi a baya ya ce, na gode dan uwana, na gode, sannan ya katse wayar. Inda take kuka a ɗakin zai tabbatar maka da ta shiga mugun hali. Sosai take kukan, Hajiya bata ce mata uffan ba, dan tana ganin hakan shine daidai. Ba wa yarinya yancinta da kuma aurar da ita ga wanda take so. Sai yanzu daga dalilin a bana koran mata samari, da shi auren sa ke kanta. Wani abu mai sanyi ta ji ya bi ta zuciyarta, amma ganin masoyiyarta ta nuna cewa ba ta ko ƙaunarsa, ya saka ita ma za ta ƙoƙarta ganin an raba auren an huta. Wayar da ta ɗauka ta shiga dalin ɗin wayar Abdulmutallab. Kusan kira tar bai ɗaga ba, ana goma ya ɗaga. Baby na, kar ka yi min haka, wallahi kai nake so, kai nake ƙauna. Kuma da kai zan yi rayuwa, dan Allah kada ka biyo musu. Mu gudu mu je a yi mana auren mu. Hawayen da ke fuskar sa ya goge sa'ilin da ya kasa magana. Rahinat, ki yi haƙuri, yanzu hira a gare mu haramun ne. Kina da mijinki an miki aure, dan Allah ki yi haƙuri ki zauna lafiya da shi. Allah ne ma zai bani wata. Kuka ta saka masa tana faɗin, dan Allah kada ka yi min haka, ka taimaka, ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Fuskewa ya yi daidai da sauke mata mari da kawo Manir yayi. Ya ce, ke wace iriyar mahaukaciya ce Rahinat? Yanzu waɗannan mutanen sun cancanci haka a gurinki? Wannan shine riƙon amanar? Wannan ba butulci ba ne ba? Kin zo a matsayin 'yar aiki suka ɗauke ki suka mai da ke jikinsu, suka baki ilimi. Kar ki manta da ke jahila ce, kar ki manta da ke talla kike yi. Kar ki manta baki da wani gata da wuce wahalar matar ubanki. Kar ki manta mu dangin uba da dangin uwarki ba mu ɗauke ki ba, mun guje ki, mun kore ki. Su kuma suka ɗauke ki suka canza rayuwarki suka nuna miki su. Yanzu uwar da ta zama kamar uwarki kike kalla, kina ce mata ba kiya son ɗanta? Ina tunanin ko aurar da ke Alhaji Ahmad yayi zaki masa biyayya ko? Haba Rahinat, kin yi karatu na Arabu da na boko, me yasa kike aiki kamar jahila? Me yasa? Saboda soyayya? Duk soyayyar da ke ambata ta kai wace mutanen da suka yi miki. Su suka gyara ki, kuma su suka saita ki, sannan su suka canza ki. Wannan shine tukuicin naki? Na zata da aka gaya miki ko da bai miki daɗi ba, zaki godiya ki nuna farin cikin ki. Kukan da kawai ke tashi ta marasa me za ta ce, da abin da kawo Manar ya faɗa gaskiya ne, amma zuciyarta. Kar ki bani kunya Rahina, dan Allah, ki yi haƙuri da auren nan kin ji? Dan Allah ki biyayya. Cikin kuka ta ce, na amince kawu zan zauna da shi, na amince ba zan ƙara ambata kowane namiji ba insha Allah. Ubangiji Allah ya miki albarka, ya biya mara kanki ya ji kan iyayenki. An ce zaune a falo tare da Maryama.
Da kuma Saddiqa da Abida, sai Ayuba da ke zaune shi ma. Na tara ku a nan wajen ne domin na faɗar da ku baki ɗayan ku. Kuna ganin da rayuwa ta juya wa 'yar uwarku ko? To dukkaninmu za ta iya zama mana haka a rayuwarmu. Zan fara da ke Maryama, yanzu kin ga halin da yake ciki. Kina tunanin kamar abin da ya faru da ke yanzu ba zai taɓa faruwa da ke ba. Kin samu damar da mu kanmu mun ci albarkacinta. Kin samu jin daɗi, soyayyar miji, dangin miji, uwa uba ga dukiya. Amma sai kika saka na kashi da ita, sai kika banzantar da ita, kika wulaƙanta ta. Kina tunanin mijinki ba zai taɓa kinki ba. Kuna mantawa da shi fa ƙaunar nan da aure gaba ɗaya ne da su. Da zarar Allah ya tsinke shi, in dai ba da rabon a koma ba, to tabbas ba za a koma ba. Idan aka ce miki Ahmad zai guje ki, za ki ƙaryata. Yanzu baki ba kuma baya baya. To wannan shine tabbas akan rayuwa. Kana off sai ka koma down. Wannan shine abin da na gudan miki. Maryama ke ce babba, amma ke ce koma baya a yarana. Ƴan uwanki ma baki ɗauke su da muhimmanci ba. Mahaifinki ma baki ɗauke shi da muhimmanci ba. Rabinki da mahaifinki tun kina budurwa. Maryama baki waiwaye shi ba, baki kula da shi ba, ba kiya zuwa gare shi. Duk abin da mahaifinki ya miki hakan ba zai taɓa canza shi daga zama ubanki ba. Amma babu wanda kika tsana sama da shi. Na ji shine sanadiyar shiga ki wani hali, amma ko ni mahaifiyarki ban taɓa kullatarsa ba, ban taɓa kuma wadaransa ba. Sai addu'a da nake bi masa na shirya. Sannan mijinki Allah ya baki mai kula da ke, mai mutunta mu da yi mana hidima, sannan mai ƙaunarki. Amma a duniya babu wanda kika ɗauka ɗan iska sama da shi, babu mara mutunci a gurin ki sai shi. Ba kya daraja shi, ba kya kyautata masa, ba kya faranta masa. Hatta kai ma kin samu freedom ɗin jin bai isa ya baki umarni a matsayin sa na mijinki ki bi sa ba. Da yawan mata muna mantawa da jigon nan idan Allah ya sa ya mutu ko aka rabu, sai a zo ana kai shi ana kuka ana dana sani. Komai kankan da yadda mijinka yake kyautata maka, ta ce mace ko sutura, ya kamata a ce kun kasance masu gode masa. Amma sai mu kasance masu zagin sa akan mace ko akan wani dalili namu. Idan muka rasa su kuma sai mu zo muna dana sani. Wannan shine abin da na gudan miki Maryama. Wallahi wata kaddara ba ta waiwaye, idan ta wuce ta wuce har abada. Duk soyayya da namiji Allah zai iya raba soyayyan nan. Sannan duk ganin kun shekaru da shi ko ba ku yi ba, ba zai hana rabuwar ku ba. Soyayya ko aka san haka ba zai hana rabuwa ba idan zama ya ƙare. Shi saka a koda yaushe ka yadda da Allah, sannan kai abin da Allah ya ce maka kai, ka kuma kiyaye na kiyayewa. Daga cuce mutum gare shi ya cuce ka. Ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, ku so junanku, ku kiyaye haƙƙin kowa. Dan Allah ku haɗa kawunanku, sannan ku zauna da kowa lafiya, ku ba wa junanku shawara. Allah ya kare ku daga dukkan wata fitina ta zamanin nan. Cikin shishshika kuka suka ce amin. Ko da ya dawo gida, wanka yi, yunwa yake ji sosai. Amma baya son shiga Hajiya ta tsiye shi, don haka lemo ya buɗe ya sha. Kafin nan kuma ya samu yayi nafila ya kwanta. Sautin kuka kawai ke tashi a cikin ɗakin. Amal ce ta zo kusa da ita ta zauna, sannan ta rungume ta tana faɗin, "Mummy na, menene kike kuka? Ko daɗi na ne?" Rungume ta da hinan ta sosai tana kuka. Zuciyarta ce ke gaya mata ba su cancanci wannan a gurinta ba. Share hawayenta ta yi ta kalli Amal ta ce, "Kin kai masa abinci?" Dariya ta sosai, Amal ta ce, "Mummy, kina kuka kina dariya, ni gaskiya na gaji. Ban iya kai wa daɗi, sai dai ki je ki kai masa." "Okay, zuba min abincin ki kawo min." Zuwa ta zubo masa, hijab ta saka har ƙasa sannan ta kai masa sashen sa. Yana zaune tare da system a gaban sa, ajiye masa abincin ta tana kallon da shi ma ya fada. Da yadda fuskarsa ta yi jajir, duba da kukan da ya. "Na gode, Ubangiji ya faranta miki, ya ninka miki lada." Wani sabon kuka ne ya subuce mata, miƙewa a baya ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta. Gaba ɗaya kukan nata tsayawa yi, cike da kunya ta tsaya tana kallon sa. "Rahinat, dan Allah ki haƙuri, dan Allah." "To ni ke daina rungume ni, ba na so," ta faɗa tana janye jikinta tana kuka. Dafe goshi barista yi tare da zubawa Hajjaji idanuwa, sai babbaka faɗa take yi. Duk furcin da ya fito bakinta ba tare da ta tauna shi ba, faɗi take akan Salma. Babu kalar sunan da bata kira ta da shi ba. Mara tarbiyya ganta lalliya ƴar iska fanɗararriya. In taƙaice muku har sunan karuwa ta kira ta da shi. Zuwa lokacin Salma kuka take yi da hawayenta. Ba taɓa ci mata zarafi irin wannan ba. Hajjaji ta ci gaba da bambamin faɗanta. "Kai Suleiman, ban da komawa baya, me zai saka fito da wannan raguwar titin? Kai ko kunya a ganka tare da ita baka ji? To barka ji in gaya maka, idan ma asiri ta maka ka fara santa, ta yi a banza. Dan ni har na nema maka mata a gidan mutunci kamilalliya mai tarbiyya. Dan Allah ki haƙuri ki daina faɗa irin wannan maganganun, ba su da amfani. Irin haka zai iya jawo ta daina ganin girman ki." "Dan ta daina ganin girma na shine me? Yarinya da bata girmama iyayenta ba, dan bata girmama ni ba ai ba abun mamaki ba ne. Domin ko waɗanda suka kawo ta duniya ba girman su take gani ba." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Barista ya furta tare da jan wani irin zazzafin iskar ga bakin shi. Gaba ɗaya sautin kukan Salma ya cika falon. Ya dago ya kalli gunda take zaune ta haɗa kai da gwiwa, tana rera kuka. Kaki ya ciro daga aljihun shi, ya ce, "Salma, taso ga kiki je mota ki jira ni." Dama Salma jira take ba ta umarnin barin falon. Kullum da sun gaji da sauraron zafafan maganganu daga bakin Hajjaju.
Babu magana ko ɗaya mai daɗi da ta farta a kanta. Don haka cikin sauri ta tashi, idanuwan ta wani bishi-bishi suke mata, ta karɓi key ɗin, ta juya cikin sassarfa ta nufi ƙofar fita. Kafin ta ƙara shi fita duka, ta tsinkaye murya Hajjaji tana faɗin, "Daga yau bana so ka sake kawo min wannan lalatacciyar yarinya gidana. Bana son ganin ta. Bana son ganin ta ko kaɗan. Ganin ta yana haifar min da mugun ciwo a zuciyata. Duk matan da ke faɗin garin nan Alhaji ya rasa wacce zai aura masa Liman, sai wannan yarinya da ta yi auren suna ya iskanci, yarinya da ta fi saurayi suka ɗaura aure ba tare da sanin iyayenta ba. Babu kalar cin zarafi ta zo da bata yi wa iyayenta ba. Ta sanadin ta uwa da ubanta suka kamu da cutar hawan jini. Wallahi ba na son ka da yarinyar nan Suleiman. Kai ma na sani ba san ta kake yi ba. Tilasta ma zama da ita Alhaji yayi. Ban ga amfanin ci gaba da zaman ka da ita ba. Dan Allah ka sauke mata ka nemi mai tarbiyya ka aura." Da wani kalar sauri Salma ta cire kafafunta ta ƙara cewa ko gabanta ba ta gani. Barista ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya yi da na sanin zuwa da Salma gidan Hajjaju, domin a yanzu kuka Hajjaji da ke yi, wanda kallo ɗaya mata ya sadda kanshi ƙasa, ya fahimci kukan takaici da baƙin ciki ne take yi. Wanda shi ma a baya kafin ya aure Salma da bayan ya aure ta, ya yi makamancin irinsa. Ya taso jikinsa a sanye ya zauna a kusa da Hajjaju, ya riƙo hannunta cikin kwantar da murya. "Ba na so kina zuban min da hawaye, Hajjaju. Na sani Salma ta aikata laifuka da dama. Ni ma a wancan lokacin ina ɗaya daga cikin mutanen da suka tsane ta, Hajjaju. Salma ta canza, ta yi nadama abin da ta yi. Salma da kika sani a da ba ita bace yanzu. Ba zan tilasta ki so Salma ba, domin shi so kaɗan kaɗan yake shiga zuciya." Ya isa Suleiman, ta katse shi cikin tsawa da hargagi kafin ta ci gaba da cewa, "Dama na sani baban yarinyar nan ta baka ba, asiri ta yi maka. Suleiman, ka sani ba na son zaman ka da Salma, ba kuma zan so ba har abada. Saboda haka idan hannu ce na haife ka, na isa da kai, ka shirya ƙara aure." Zazzafin iska ya fesar kafin ya miƙe tsaye gami da cewa, "Shikenan Hajjaju, ni zan wuce. Idan Rasul ya dawo daga Islamiyya ki faɗa wa Salim ya dawo da shi gida." Daga haka ya juya ya nufi ƙofar fita. Tafe yake zuciyarsa na wani irin tafarfasa. A jingine jikin mota ya tarar da Salma, idanuwanta sun yi jajir, ta sha kuka ta gode Allah. Hannun shi ya miƙa mata, "Ba niki." Ta miƙa mishi ya buɗe motar ya shiga. Jikinta a sanye ta buɗe ta shiga. Ganin da ta sha kuka ya sa ya fasa zuwa MTN office a yi mata rijistar layi, sai kawai na fi gida. Lokaci zuwa lokaci yake fesar da iska daga bakin shi. Kana ya bigi stiyarin. Salma tana kallon shi ta ji wani irin rauni a zuciyarta. Kuka da take yi dawo mata sabo, sai kawai ta ja bel ɗinta ta rufe fuskarta, ta ci gaba da shesheka kukanta. "Ya kamata ki daina kukan nan haka," ya faɗa tare kallon gefen da take kafin ya concentrating akan tukin da yake yi. Salma bata daina kuka ba domin kamar ƙara mata ƙaimin kukan nata ma ake. Bai sake tanka mata ba, ya ƙyale ta ta ci gaba da kukanta har suka iso gida. Ta buɗe murfin motar ta fice, ya bi ta da kallo zuciyarsa fal tausayinta. Ya ɗauki purse ɗinta da ta bari tare da rufe ƙofar motar. Ya bi bayanta. A falo isko ta ɗora kanta a hannun kushin, har lokacin kuka take yi. A hankali ya zauna a kusa da kujerar da take zaune. "Kuka fa babu wani magani da zai yi miki. Da kuka yana magance matsaloli, da tuni ya magance miki. Saboda haka ki haɗe kukan nan, ba na son jinsa ko kaɗan." A hankali ta dago idanuwanta da suke a kumbure, ta kalle shi kana ta kauda fuskarta, tana mai goge hawayen kan fuskarta da bayan hannunta. Goge su take yi, amma sai ƙara sakowa suke yi. Ganin da ya ɓata lokacin sai na rarrashin ta amma ta ƙi ta daina kuka. Sai kawai har zuƙa cikin faɗa ya ce, "Shi ne tunda ba za ki daina kukan ba. Dama ki ba wanda ya isa ya faɗa me yake ji. Na baki haƙuri na rarrashe ki, amma duk a banza. Don haka ki ci gaba kar ki daina. Haka kawai ki da Hajjaji kuna so ka yafa min da damuwa? Shi ya saka na matsuwa a dinga yarjejeniyar mu ya shiga. Kowa ya kama gaban shi na huta da wannan matsala. Ina dalili kuna nema ku haddasa min depression?" Ina ƙara shi magana ya nufi matattakalar bene da gurguri yake haura staircase. Salma ta bi shi da kallo yayin da ta kasa tsayar da hawayen fuskarta. Wani irin tausayin kanta take ji. Shikenan ita aka rayuwarta za ta ci gaba da gudana. Yazid Talba zauna a ofis ɗin shi. Ya saka pic ɗin Salma da ke cikin wayar shi gaba yana kallo. A hankali ya ajiye wayar akan desk ɗin gaban shi. Ya ja dogon numfashi tare da saukewa. Har yau ya kasa cire soyayyar Salma Sadauki a zuciyar shi. Wani irin mugun so yake mata wanda a kullum ƙara tsiro yake a zuciyar shi. Salma ita ce duniyarsa. Rasa ta a gare shi gagarumin matsala ce da ke barazana ga lafiyar jikin shi. Duk inda ya so ya haƙura da ita, zuciyar shi ta ki ba shi haɗin kai. A kullum yau dare ya ƙwaƙwalwarsa nuna mishi take zai iya sake mallakar ta. Zai bi kowace irin hanya ce, walau mai sauƙi ko akasin haka, domin dawo da Salma gare shi. Sake ɗaukar wayar shi ya shiga ɓangaren bidiyo, ya shiga kallon irin yadda a can baya suke soyewarsu. Wasu irin zafafan hawaye ya ji suna bin kumatunsa. Ba shi da ƙwarin gwiwa hana su zubowa. Ya yi nisa da kallon bidiyos ɗin, shi ya saka bai ji shigowa abokin shi Usman Lasdon ba. Kawai da ya ji an bincike wayar hannun shi. A firgice ya tashi tsaye, idanuwan shi suka sauka akan Lasdon kafin ya ji ajiyar zuciya tare da saukewa. Bai damu da hawayen da ke kumatunsa ba, balle ya yi yunƙurin goge su. Sai da Lasdon ya ƙare mishi kallo kafin ya mai da ganin shi bidiyo ɗin da yake kallo.
Kana ya miƙa mishi wayar shi. Ya zauna ya ce, "Zauna abokina mu yi magana." Lasdon ya faɗa tare da nuna musu kujera, jiki a mace Yazid Talba ya koma ya zauna. Yazid Talba, ya kamata zuwa yanzu ka manta da Salma. Ka goge babunta a rayuwarka. Ga manyan bibis da ke hauka a kanka, gaba ɗaya ka yi fatali da su. Ko ɗan club ɗin da muke junewa ka daina zuwa. Zid, da Salma soyayya gaskiya take maka, da ba za ta manta da kai da soyayya ka cikin sauƙi ba. Sai dai Zid Talba ya ciro hankacif daga gaban aljihun su ɗin shi. Ya goge hawayen fuskar shi kafin ya ce, "Na gwada mantawa da ita bila adadin, Lasdon, amma ta ƙi fita daga zuciyata. In fact, kullum da ƙara masu fifiyar ƙaunar ta ake yi. Matuƙar Salma bata dawo gare ni ba, shikenan na yi ban kwana da farin cikin duniya. Wataƙila har mutu ba zan sake samun farin ciki ba." Ya ƙara shi magana tare da sakin kuka mai sautin gaske. Da sauri Lasdon ya taso daga kan kujera, ya zauna akan desk ta daidai gaban Yazid. Ya dafa kafaɗa cikin sigar rashi da son kwantar masa da hankali ya ce, "Na fahimci damuwarka abokina. Ina so ka kwantar da hankalinka. Kada ka haifar da kanka wata cuta mu shiga uku. Idan har Salma ce maganin damuwarka, to zan taimaka maka dawo da ita gare ka." Ta yaya abokina? Dan Allah ka faɗa min ta wace hanya hakan za ta kasance. Wani mugun murmushi Usman Lazon ya saki tare da shafa cukurkuɗaɗɗe sumar kanshi da yawa wani shegin haircut. Kana da kwantar ɗin mijinta? Lazon ya tambaya na ƙara faɗaɗa murmushinsa. Wani amfani nan ba mijinta zai min da har zan ajiye a cikin wayata? Kaga Lasdon, ba na son shirme, dan zaka taimaka min ka taimaka min kawai. Ba na son irin wannan tambayar ta renin wayo. Matsala ta da kai kenan yanzu. Saurin fushi. Idan har baka da namban mijinta, zama bai same mu ba. Tashi yanzu yanzu na mu shiga gari mu nemo, domin ita ce tsani na farko da za mu fara takawa domin raba tsakaninsu. To ni ka tina rungume ni ba na so, ta faɗa tana jinye jikinta tana kuka. Riƙo da ya ƙara yi, ya matso da ita sosai kusa da shi. Manyan idanuwansa ya zuba mata, wani irin yar ta ji a jikinta, ike jikinta tana ta zubawa. A hankali ta fara sauke ajiyar zuciya. Kuka take sanyi, da mutu take son sanarwa wani, ta kasa. Wa za ta gaya wa? Mahaifiyarsa? Wacce ta kasance tamkar ita ta haife ta? Ko kuma shi da ya kasance tamkar mahaifi a gurinta? Limshe ido yayi yana ƙoƙarin kai bakinsa daidai hawayen nata. Shiga lashe hawayen yayi, wanda shi ma bai san yana aikata hakan ba. Wata kunya ce ta rufe ta tare da mamaki, bata san da ta yi a jikinsa ba, tana ƙara fashewa da kuka. Talk to me, say it. Faɗi kuma menene? Na cancanci a gaya min. Ta yaya zan iya abba, ta yaya zan iya? Idan na yi magana a kira da mai butulci, ko kuma idan na yi magana a ce tsintacciyar mage ba ta mage, ko kuma idan na yi magana a ce min ban san kaina ba. Dama ana ganin laifin zuciya ne akan wanda take so, yanzu ni hakan adalci aka yi min, ta faɗa tana mai ƙara fashewa da kuka. Ranannin idanunsa ya zuba mata yana kallon ta. Ki haƙuri, bakinsa ya ƙara ambata. Kallon ta tana jin yadda yanayin jikinta yake sauyawa. Abba is too much wallahi. Mamakin yadda ya rungumo ta take yi, da yadda ya baza mata idanun da ke saka ta cikin wani yanayi. Bata san lokacin da ta ɗan tura sa ba tana miƙewa. Bana tunanin akwai wani wanda zuciyata za ta so sama da wanda ta kamu da sansa tun farko. An kira ni da sunayen da ban taɓa tunanin na cancanta a kira ni da su ba. Zafin soyayya, raɗaɗin rabuwa da masoyi, ko kuma cin amana. Gaba ɗaya kalmomin nata ne suka shiga yawo a ƙwaƙwalwarsa. Murmushi sosai ya ce, "Duk sunan da za ki kira ni babu damuwa, amma ba zan taɓa rabuwa da ke ba." Hanyar ƙofa ta ce, "Ka sani ko gangan jikin Rahina ta ka aura." Murmushi yana kallon ta har ta fita. A hankali ya ja wani shi'umin murmushi, yana tuno shawarar da abokinsa ya basa. Tabbas wannan ce shawarar da ya kamata ya bi, duk da ganin tsauran shawarar da yake yi, amma wannan shine kaɗai mafita. Duba da har ya kwanta ya zo duba wani saƙonsa na email wanda suke saka ran ƙarin matsayi insha Allah. Amma ganin babu sunansa a list na farko, ya saka sa rufe system ɗin ya nufi ɗakinsa. Wai ta ɗauka ita gaba ɗaya ma kanta ya kwance. Za ta yi ƙuntacciyar rayuwa da mutumin da ko a mafarki ba taɓa tunani ba. Text ta rubuta wa Abdulmutallab. Ban cancanci haka a gurinka ba. Na yi tunanin mun yi wa juna alƙawarin kasancewa tare. Na yi tunanin mun yi wa juna alƙawarin rashin rabuwa. Ka san yadda nake ji a cikin raina? Ka san irin zafin da nake ji? Abdulmutallab, ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ba zan taɓa son wani bayan ka ba. Tana aika masa ta kwanta lif akan gado, ta shiga tariyo irin rayuwar da ta yi a baya da irin wahalhalun da ta yi a baya. Can kuma ta yi astaghfirullah tana mai miƙewa, ta cire brazier ɗin jikinta don ta dame ta. Wayar ta ce ta yi alama haske, hakan ya sa ta duba. Astaghfirullah, ki ji tsoron mahaliccinki. Ki sani akwai haƙƙin wani yanzu a kanki. Ki sani akwai auren wani a kanki. Ki ji tsoron Allah, ki tuna idan kowa baya kallon ki, Dr. Hinat, Allah yana kallon ki. Ki riƙe amanar aurenki, ki zama mai kamun kai. Wani lokacin kaddara da muke hanga ba ita ce daidai da rayuwar mu ba. Ki kula da mijinki, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ina miki fatan kasancewa abokiyar zama ta gari ga mijinki. Ni ma wani satin da ran aure na, ina so mu yadda da kaddarar mu.
Mu kuma yi murna a bisa ita. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki, likita. Wani sabon kukan da saki tana mai kifa kanta akan gadon. Yadda kanta yake ciwo da yadda zazzaɓi ke shirin rufe ta, yasa ta rufe idanunta. Cikin mintuna 10 zuwa 20 wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Cikin mafarkinta ta ga wata kyakkyawan mace tana mai kallonta, sai kuma ta kauda kanta ta saka kuka. Can kuma gefe ta hango mahaifinta yana mata murmushi, da zarar za ta matsa kusa da shi sai ya saka mata kuka. A tsananin tsorace ta tashi tana shiga ban ɗaki don ta yi alwala. Agogo ta kalla, ƙarfe 3 na dare, lokacin da take yin sallar ta da yayi. Banɗakin ta shiga, alwala ta ɗauro, kafin nan kuma ta wuce kan sallah yadda. Cikin nutsuwa take gabatar da sallar ta har ta gama. Daga hannunta ta yi ta shiga kwararo addu'o'i kala-kala. Tana mai kuka tana neman yafiyar Allah a bisa ɗabi'unta. Tana idarwa ta samu kanta da ɗauko kayanta kala biyu. Ta saka a cikin wata kyakkyawar jaka wacce Ayuba ya bata. Bayan ta haɗa kayan ne kuma ta tashi ta ƙara raka a talfajar. Ni fa dole ne magana, baby. Wannan akwatunan nawa ne ne? Ka ce min na abokinka ne. Wanne a ciki? Ta faɗa tana mai maƙalƙale masa a jiki. Kiss me anan, ya nuna bakinsa. Sai in gaya miki. A hankali Batul ta saka bakinta a cikin nasa, ta shiga bashi wani zazzafan kiss. A hankali ya zare jikinsa ya ce, "Baby, kayan Rahinat ne." "Baby, kana nufin Beauty?" "Of course mana, na Beauty ɗinki ne. Dama Dr. Mutallab abokinka ne?" "Wani ne kuma Dr. Mutallab?" Ya faɗa yana ɗan murmushi. "To ai shine saurayinta ina ce." "To ni dai ban san shi ba." Ya faɗa yana ja mata hanci. "Dan Allah ka gaya min." A bani. Dan ya gaya mata komai. Wayyo aminiyata, wani hali take ciki? Shi ya saka yi ta koran mata samari. Wayarsa ta ja, nan ta kira wayar Rahinat kusan ƙarfe 6 na safe a Naija. "Beauty na, dan Allah ki yi haƙuri, ni fa ban san me yake faruwa ba, yanzu baby yake gaya min. Kin ji abin da aka yi min ko? Kuma mutane suna ta jifa na da butulu." Ta fashe da kuka. "Haba Beauty, menene amfanin kukan? Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ki ta addu'a, kin ji? Please kar ki sa damuwa. Na san ki baki da wanda zaki gaya wa. Abu bai kyauta ba, ni ma na faɗa. But ki haƙuri, insha Allah hakan shine best for you. Yaushe za ku dawo, Aminiya? I need someone da zai karfafe ni, please masoyiya. Masoyiya, gobe muna hanya wallahi. Take heart dan Allah. Don't mind maganar kowa. Ki gaya wa Allah ya zaba mana abin da yake alkhairi. I will do so insha Allah. Safe journey. Haba baby, ke da zaki mana campaign sai kuma ki shiru. Yanzu baby a baya kyauta. Yarinya, baki san da yanke mata akan wannan kawar taki ba ne ba. Da kin sani da baki magana ba. Allah dai ya ba su zaman lafiya. Abi come and make me happy, ya faɗa yana jawo ta. Maryama, kin shirya ne? Eh aunty, ina so in isa da wuri ne shi yasa. Ina da kin sha maganin ki ko? Eh, na sha. Na ma dumama abincin jiya na ce. Duba da tafiya kin ga da ɗan tazara da mu. To madalla, Allah ya kai ki lafiya. Ki gaida mu da ƴan uwan naki. Amin aunty. Tana saka kafa sauran gidan daga wasu samari sun fara shigowa da kayan abinci. Bata san lokacin da murmushi ya sabuce mata ba. Dan tabbas ta san tallafin da ta cike musu shine abin da ya tarar da su. Dawowa ta tana faɗin, "Yakub, zo ka je ka taya sauke kayan nan mana. Anti, kin ga tallafin nan bana dai Allah ya ci da mu. Anya wannan tallafi ne, Maryama? Kalli fa da tara mun atamfa, ga shinkafa buhu 5 da mai da makaroni, taliya, har ma da su semu, magi." Yaron da ya miƙo anti envelope ɗin ne ya ce, "Gashi wai a bawa maman Malik," in ji wani alaji. Abdullah, sannunku, mun gode anti, ta faɗa tana musu godiya. Maryama kam gaba ɗaya jikinta sanyi yayi. Take ta ji hawaye na rinjaye idanuwanta. Budewa ta tana kallon daloli kusan guda 30 ne a ciki. "Maryama, wannan saƙon baban Malik ne, ba tallafi ba ne ba. Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode." Ta faɗa tana jin wani abu na tafiyan mata. Ayuba ne ya murmushi ya ce, "Kin ga ya gidanmu ta jiya Allah ya dube mu. Yanzu sai ki gwada saro kayan. Kin ga fa yanzu dala 600 ce. Kun ga nan dala 3,000 ne. Muna da miliyan 1.800. Yanzu mun mu karɓi ɗaya, sai ki tsaya ki canza kiwo mahaifinku sayayya. In ya so ni zuwa anjima zan je da kaina gidan nasu ne wa hajiyarsa godiya. Amma ga wata takarda can, ɗauko mu ga ta menene?" Ayuba ne ya ƙarasa ya ɗauko. Allah ya sani yana cikin farin ciki saboda su kaɗai suka san halin da suke ciki. Buɗewa ta tana zaro idanuwa har da mukulli a ciki. "Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ina kuma neman afuwarki a bisa watsar da ke da nai. Ba komai ji hakan ba, sai haka Allah ya kaddara. Ko ba komai ba zan manta da kyau take bisa gare ni ba. Wato Malik, Allah ya ji kansa. Anti, ki yi haƙuri, na yi miki laifi. Ko kira ban yi ba. Sauran ƙannena ma ina neman afuwarsu. Maryama, tabbas baki da mugun hali da ya wuce bin ƙawaye suna ɗora giya inda bai kamata ba. A koda yaushe zan ƙara jaddada miki, ki mace ce ta gari, domin kina da kyakkyawar zuciya. Wannan gidana ne na Belarus. Na san kin san da filin amma baki taɓa sanin da ginin ba.
Na mallaka miki shi halak malak. Sannan a ciki akwai ATM ɗin ɗan Malik. Na canza shi tun da daɗewa. Akwai kuɗin ɗanki da ya kasuwanci a ciki. Ki yi amfani da su ki fara kasuwanci ko kuma ki yanda yake so da su. Ba na son gadon Malik, na bar miki su halak malak, ga sanan miliyan 4 ne da 200. Sannan kuma password ɗin ATM ɗin 5000 ne. Wannan kuɗin envelope ɗin daga hajiyata ne ta baki halak malak. Ki ci gaba da zuwa inda yake zuwa karɓar magani, dan Allah ki kuma kiyaye da wasu abubuwa da suka hana ki ci. Na san kina tunanin wanda yake biya miki tsawon shekarun nan, ni ne nake biya. Har Allah ya baki lafiya zan ci gaba da biya insha Allah. Ki yi haƙuri, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ina gaisuwa ga uwa ta gar anti. Kafin anti ta karasa ta Maryama ta fasa kuka sosai tana mai zubewa a gurin. Alhamdulillah. To yan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Ku ci gaba da kasancewa ta shi tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina masu buƙatar fatan su yi laushi tare da glowing, ta zama kalar hutu jiki don madara almagorin su. To ga vitamin C. So wannan yana gyara fata sosai da sosai. Kina amfani da shi ba ruwanki da amfani da sabulu ko wani mai. Shi kaɗai gayya ya wadace ki. Za ki same shi a wajen Maman Sidra insha Allah.